A birnin Jos da ke arewacin Najeriya, wasu matasa suna ci gaba da nuna basirarsu wajen ƙera wasu sassa na motoci, musamman fitilu, waɗanda ba a samun sabbinsu cikin sauƙi ko kuma suke da tsada sosai. Matasan dai suna dogaro da kansu ne ta wannan hanya, ganin yadda da damansu ke fama da rashin aikin yi a ƙasar. Ga rahoton Ilyasu Kasimu daga Jos.
A wannan masana'anta ta Delemu German da ke Jos, jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya, kowa yana da irin tasa ƙwarewa.
Ina wanke headlight, ina forming construction haka, kamar wani roba ya fita babu irinsa. To za mu samu abin da za mu wannan mu construction ɗin shi.
Ko motan da tana zuwa a Najeriya ba su da yawa, ba part ɗinsu. To ko babu danja, in ka kawo mana ma ɗayan ta ɗayan gefen, za mu iya sarrafa ma ita. A sata ko da motar siyarwa ne, za a je a sata a kastan kuma a sai da ita.
A Najeriya, kamar a sauran ƙasashen Afirka, matasa suke da kaso mafi girma wajen yawa, inda sama da kashi 75 na al'ummar ƙasar matasa ne. Kuma akasarin waɗannan matasa zaman dirshan suke yi, duk da irin shirye-shirye da gwamnatoci a matakai daban-daban ke ƙirƙirowa domin rage rashin aikin yi. Amma matasan da ke neman na kashewa a wannan masana'anta ba su yadda su zamo cikin wannan gungu na masu zaman dirshan ba.
Muna da yawa wanda muke neman abinci a nan gurin. Akalla za mu kai 200 ko 250 ma yawan mu. Muna da yawa sosai wanda muke neman abinci akan wannan aiki.
Ana kawo mana gyara daga Kano, Bauchi, Gombe, har Abuja ma ana kawo mota. Wani zai iya zuwa ya bar motarsa ma ta yi sati, zai ce ya ɗauki mutum ɗaya ce ya bar mota a nan sa.
Duk da dai za a ce wancan sun daɗe da ci gaba kafin mu, amma ya kamata a ce shugabanni idan suka ga muna irin wannan su ba mu ƙarfin gwiwa, ko da ba su ba mu injina ba, su gyara mana gurin neman abincin, ko kuma a buɗe mana wani guri kamar babban ma'aikata haka. Da an buɗe mana da tuntuni mun wuce wannan lokacin. Da yanzu ma ina ganin muka yi danja ba za ka bambance da ta bature ba.
Muna samun barazana ma wani lokaci kala kala, ko ba ka, amma in ya zama na mu gwamnati ta taimaka mana ko da wani gune ko haka mu a sama mana, ko ba ka ba ne, kasuwa haka namu permanent wanda zai zama mallakan mu ne.
A duk lokacin da aka samu cunkoso a wannan mahaɗa, su Muhammadu da abokansa kan tsaya sai sun ga cunkoso ya ragu.
Eh, muna gyara hanya ne saboda mu ma gyaran mu ne, saboda mu aka kawo mana aiki. To wani in ya taho zai kawo mana aiki ya ga gosulo zai iya juyawa. Shi yasa muka ga hanyar ta toshe sai mu fito mu ma mu dan gyara hanyar don mutum ya samu dama ya ƙaraso gurin mu.
A ce a ƙasar da ake kukan matasa na ƙarancin abin yi, sai kuma gashi waɗanda suka tashi suna neman nasu na kukan rashin kulawa. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.